الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wato shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikin mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma a lambar MTN. Lambar Zain za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Muna roƙon Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙuru-ƙuru kuma Allah ka ba mu ikon guje mata. Allah ka shiryar da mu ba don mu ba. Da kwanakin baya na yi bayani akan abin da ya shafi wato haɗin cikin gida gaba ɗaya. So mutane suna ta tambaya, suna ta tambaya, zan karrara, wato zan maimaita yadda bayanin zai fito fili. Abin da na ce shine za a samu ganyen gwaiba, sorry, ganyen gwanda. Fallon ganyen, idan gidan adadin mutum ne wanda ba su wuce mutum uku ba zuwa huɗu, to fallon ganyen gwanda ƙato guda ɗaya ishe su. Adadin da za a zuba, za a zuba ruwa adadi lita 2. Za a tafasa wannan ganyen kamar yadda na faɗa, sai a bar shi ya ɗan sha iska, ko kuma a samu flask kamar wannan sai a zuba. Kofin da za a yi amfani da shi, measurement ɗin kai ya wuce wannan. Idan an karya, babban mutum zai sha cikin wannan, mace ta sha, namiji ya sha. Yara su kuma ana iya ba su rabi. Idan akwai 'yan ƙanana 'yan shekara 3, shekara 2, a ba su cokali ɗaya babba. Duk wasu ƙananan cututtuka da suke cikin gidan nan, kama daga malaria, cholera, typhoid, kamar yadda na faɗa, in Allah yadda wannan zai sallama daga gidanka. Kamar yadda na faɗa a wancan bidiyo, ba sai cuta ta tashi ba, wannan rigakafin kun gan shi nan yawo muke da shi. Eh, da zai gano da na nuna muku ruwan ne yanzu haka, kun gan shi. Kun gani? Ruwan gwanda ne. Bacin na dafa shi sun sha, zan ɗebo na a flask in zo da shi ofis. Duk wannan raɗaɗin zazzaɓi da ake na cizon sauro da wani meye da wani mai kalizimci kilizimci, dafa ganyen gwanda a riƙa sha zai taimaka. Ina fatan an fahimce ni. Idan gidan mutanen sun kai sama da mutum biyar zuwa sama 10, za a samu fallon ganyen gwanda manya guda biyu, sai a wanke su da ruwan ɗumi, sai a yayyanka su, a zuba su a cikin tukunya, sai a sa lita 4 guda biyun wannan kenan, sai a tafasa shi. In ya tafasu sai a samu guri a zuba. Bayan an ci abinci a riƙa sha. Ya zama daman wato ana yin shi ne, ba wai wani wai a ɗauki sati ɗaya ba ko sati biyu kamar yadda wasu ke ta tambaya. Wallahi in ka ɗauki wannan, kai kanka a jikinka wani gajiya, wani waye, wani waye, duk zaka ji ya fita. Da Allah a gwada. Yan gwada an ga yayi, ka sassanar ma maƙota da 'yan uwa da abokan arziki. A dafa ganyen gwanda a mai da shi ruwan sha iyali. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.